Ba na daidai ba. Ina son ki Mami, son da ba zan iya kwatanta shi da komai ba. Son da ban taɓa yi wa wani mahaluki irin shi ba. Mami, shigowarki rayuwata na san abubuwa da dama wanda a da can ban san su ba. Mami, shigowarki rayuwata, na san meye so, ina son ki. Son da ni kaina ba zan ce ga adadin shi ba. Ina son ki fiye da yanda nake son kaina, Mami. Don Allah ki yi haƙuri, ko ba za ki so ni ba yanzu, ina neman alfarmar da ki dawo gare ni mu shimfiɗa sabuwar rayuwa irin ta kowanne ma'aurata. Mu gyara kuskuren da muka yi a baya. Mu tarbiyyantar da yaranmu. Sannan mu ba su kula irin wacce kowanne iyaye ke ba wa yaransu. Don Allah Mami, ina ƙasƙantar da kaina akan ki yi haƙuri ki dawo gare ni. Insha Allahu zan koya miki sona da ƙaunata. Zan kula da ke. Zan so ki na ƙaunace ki, na baki duk wata kulawa. Don Allah ki ceci rayuwata please Mami. Sosai Zahra ta yi mamakin jin furucin nashi a gare ta. Wai yana son ta. Tunani ta yi, ba fa ita yake so ba, kawai saboda yaran shi ne da yake mugun so. Shekara 10 bai samu haihuwa ba, shi ne zai yi mata wayo ya ce yana son ta ta koma gare shi ya wulaƙanta ta, shi da matar shi. Ƙarshe ma ƙila ya sake ta ya ƙwace mata yaran. Tunanin wannan ne ya ɗira tsam a cikin zuciyarta. Sosai ta ji ranta ya ɓace lokaci guda. Miƙewa ta yi tare da kallonsa ta ce, "Zamana da kai ya ƙare, babu shi. Ba zan koma gare ka ba, ka koma can wajen matarka. Amma ni nan da ka gani, kar ka ƙara tunanin wai zan koma maka. In ma mafarki kake ka farka. Ka ga ma tafiyata." Tana gama faɗar hakan ta bar falon cikin sauri. Tana jin wani ɗaci da zafi a cikin zuciyarta. Jin yaudarar da suka shirya mata a cewarta. Tashi MD ya yi cikin tsananin tashin hankali ya bi ta. Tuni ta bar falon. Dafa kan shi da ya yi matuƙar sara masa yayi ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ganin yana shirin faɗuwa ya sanya Jabir ya yi sauri ya tallabe shi, ya zaunar da shi. Shi kanshi Jabir bai ji daɗin abin da Zahra ta yi ba. Ya rasa wata irin baƙar zuciya ce da ita. Shi har yanzu bai ga wani laifin zo a gani da MD ya yi mata ba take wahalar da shi haka. Idan taimako ne ma, ita MD ya fara taimaka. Bata ji laifin ƙawarta ba, sai shi. Mamakin MD yake akan wani irin so ne wannan yake yi wa Zahra, da har take masa irin wannan wulaƙancin yana shanyewa. Wanda tun da yake bai taɓa tunanin akwai macen da MD zai zo ta yi masa haka ba. Matan da rububin shi suke, amma ya liƙe yarinya ƙarama tana shirin nakasa shi. MD wani irin zafi yake ji a cikin zuciyarsa, kamar zai fashe da kuka. Ya kalli Jabir ya ce, "Why, why Jabir? Me na yi mata da za ta nuna min irin wannan tsanar? Wallahi Jabir ina son matata. Ba zan iya rabuwa da ita ba. Please, me yasa ta kasa fahimta ta? Ka yi haƙuri Bloody don Allah. Komai ya yi farko yana da ƙarshe." Kamar wanda aka zabura, haka MD ya aje Little ya bar falon ya fita daga gidan. 'Yar Mama Habi ta zo ta ɗauki yaran. Jabir ya fita, ya bi shi. Dafa kan shi ya yi da yake jin kamar zai rabe biyu. Ranar hotel suka kwana, don MD ya ɗauki alwashin ba zai koma Kaduna ba har sai Zahra ta amince masa. Tun daga ranar MD ba su koma Kaduna ba, hotel suke kwana. Kullum sai sun je gidan Mama Habi. Sai dai ya ga yaran, amma Zahra ta ƙi ba shi haɗin kai ta fito ma su gaisa. Ƙiyawa take. Mama Habi ko sosai ta dinga mata faɗa akan wulaƙancin da take yi wa bawan Allah nan. Ya yi yawa. Yau ma bayan sun tafi, ba ta yarda ta fita ba. Kwance ta yi tana hawaye ita kanta. Yanzu ƙarya take ta ce ba ta son Musti. Sai dai kuma ba ta jin za ta koma masa ya wulaƙanta ta. MD sai da suka yi sati 2 a Katsina suna zarya. Jabir har ya fara gajiya. A lokacin ne kuma MD ya fara wani irin ciwo. Zazzaɓi da azababben ciwon kai. Yau tun da safe Jabir yana Yana leƙawa ɗakin ya same sa durƙushe yana numfashi sama-sama. Hankali tashe Jabir ya dinga kiransa, amma baya iya mayar masa. Sai numfashi yake ja. Cikin kiɗimewa da taimakon ma'aikatan wajen aka kai MD asibiti. Kai tsaye medical center aka wuce da shi. Da isar su ma emergency aka yi da shi. Ammi Jabir ya kira ya faɗa mata suna Katsina. MD ba lafiya. Cikin tsananin tashin hankali Ammi ta ce, "Katsina kuma Jabir? Me ya kai ku Katsina? Me ya same sa?" Hankali tashe ya labarta mata akan Zahra ne, satin su 2 garin. Salati Ammi ta yi ta salamce ta ce, "Ga mu nan yanzu." Hankali tashe Ammi da Cucu suka wuto Katsina. Kasancewar ta jirgi suka biyo, ya sa suka yi saurin zuwa. Sosai hankalinsu ya yi matuƙar tashi ganin halin da MD ke ciki. Cikin kuka Cucu ta ce, "Ya Jabir, ina take? Faɗa min wane gida ne take?" "Ki bari Cucu, a fara sanin halin da yake ciki tukunna. A yi wata magana daga baya." Cikin kuka ta ce, "Yaya Jabir, don Allah ka faɗa min please, ka kai ni gidan da take don Allah." Ganin irin yadda Cucu ke kuka ya sanya Jabir ɗaukar ta a mota ya dinga lallashinta. Har suka iso gidan da Zahra take. Cikin kuka ta shige gidan. A falo ta samu Zahra, ita ma duk ta rame, tana ba wa Ammar madara. Cikin tashin hankali da kuka Cucu ta ce, "Shikenan Momsi, kin kashe yaya. Kin saka shi cikin wani hali saboda soyayyar da yake maki. Me laifin shi dan ya ce kawai yana son ki? Momsi, yaya yana halin mutuwa ko rayuwa saboda ke." Ta ƙarasa faɗa cikin wani irin kuka mai cin rai. Hankali tashe Zahra ta miƙe, kaɗan ya hana bata saki Ammar ba. Cikin tsananin tashin hankali ta ɗora hannu a ka, sai kuma ta fashe da kuka ta ce, "Na shiga uku Cucu, yana wani asibitin?" "Medical Center," ta faɗa cikin kuka. Ai Zahra bata kuma sauraron su ba, hijab ɗinta kawai da ke kusa da ita ta sanya. Ba shiri ta yi waje a guje kamar wata mahaukaciya. Tana fita ta tsaida Napep ta faɗa masa asibitin da zai kai ta. Hankalinta matuƙar tashi. Suna isa asibitin, ba ma ta saurari mai Napep ɗin ba, don ba ma ta fito da kuɗi ba. Hango Ammi da ta yi jikin wani waje ya sanya ta rugawa a guje. Ba abin da take in ban da kuka. Tana zuwa ta fashe da kuka ta faɗa jikin Ammi tana kuka ta ce, "Don Allah Ammi, kar ya mutu. Ammi, wallahi ina son mijina. Don Allah Ammi, ki taimaka min." Ta faɗa tana fashewa da wani irin kuka, sai kuma ta zabura ta ce, "Ina ne inda yake Ammi, don Allah?" Ammi na hawaye ta nuna mata ɗakin. Ai bata saurara wa kowa ba ta ruga a guje. Tana hango shi doctors biyu a kan shi. Bata san sanda ta ruga ta faɗa jikin shi ba, tare da fashewa da wani irin sabon kuka. Ta garkame sa ta ce, "Don Allah ya Musti, ka tashi, kar ka tafi ka bar ni. Wallahi ina son ka, please ka tashi don Allah." Sosai ta rungume sa. Doctors ɗin duk kallonta suka tsaya yi. MD kamar cikin bacci yake jin kamar Zahra. Ɗaukar sa mafarki ne, sai da ya buɗe idonsa da suka yi masa nauyi ya sauke a kanta. Da ta haye ƙirjinsa tana kuka. Numfashin da ta ji yayi ne ya sanya ta saurin tashi tare da saurin kama hannun shi, ta cikin ido suke kallon juna. Yunƙurawa MD yayi ya tashi zaune kamar ba shi ne aka kawo shi rai hannun Allah ba. Bai san wanda wasu irin hawaye masu ɗumi suka zubo masa ba, tare da garƙama hannunta. Sosai yana hawaye ya ce, "Don Allah Mami, ki yi haƙuri, kar ki rabu da ni. Wallahi ina son ki har cikin zuciyata. Ba na jin zan iya rabuwa da ke kuma na rayu. Please ki tausaya min." Ya ƙarasa faɗa yana kuka kamar ba namiji ba. Komawa ƙirjin shi Zahra ta yi tana sheshsheƙar kuka ta ce, "Ka yi haƙuri, duk abin da na yi maka, don Allah abban 'yan uku. Na shirya rayuwa da kai na har abada. Ina son ka nima, kuma zan koma maka. Please ka warke. Ba na son ganin ka cikin wannan halin." A matuƙar zabure MD ya riƙo ta ya juyo ta yana kallon fuskar ta ya ce, "Ke kike faɗar maganar nan da bakinki Mami?"
Da gaske kike kina so na, ko kunnuwana ne suka jiye min ba daidai ba? Zahra na hawaye ta gyaɗa masa kai. Ai MD bai san lokacin da ya sake rungumo ta jikin shi ba. Cike da farin ciki da tun haihuwar 'yan uku bai taɓa shiga irin shi ba, ya ce, "Thank you, thank you so much. My all above. Na gode Mami da amincewar da kika yi. Za ki koma gare ni. Na gode." Lafewa jikin shi Zahra ta yi tana murmushi. Tana jin wata natsuwa na ƙara ratsa ta. Tana jin kamar ta sauke wani gagarumin nauyi a kanta. Ita kanta sai yau ta fahimci irin son da take masa. Ba tare da ta sani ba. Mamaki take, har yaushe ta fara son shi haka bata sani ba. Gyaran muryar da Ammi ta yi ne ya dawo da su daga duniyar shauƙin ƙaunar junan da suka lula. A hankali Zahra ta zame jikinta daga nashi, tana ɗagowa. Ganin Ammi da Baba, wato kakanta da ta yi ne, ya sanya ta jin wata irin kunya tamkar ta nutse a wajen. Ammi ko da Baba, hamdala kawai suke. Kallonta ɗaya za ka yi musu, ka san suna cikin tsananin farin ciki. Haka Cucu ita da Jabir da suke bayansu. Da gudu Cucu ta ruga ta rungume Zahra cikin farin ciki ta ce, "Thanks you so much, Momsy. Kin ceci rayuwar ɗan uwana, na gode." Murmushi kawai Zahra ta yi tana ƙasa da kanta. Ƙarasowa ɗakin suka yi, inda MD yake. Baba ya zauna ya ce, "Ashe jikin shi da sauƙi, jikana? Hankalina duk a tashe. Da Jabir ya faɗa min, zuwa na kenan. Masha Allah." Murmushi MD ya yi, wanda Ammi har sun mance yaushe rabon da ya yi irinsa, ya ce, "Alhamdulillah." Jabir ne yana hararsa ya ce, "Ya na ganka ka miƙe haka kamar ba kai ne muka kawo rai hannun Allah ba?" Yana murmushi ya ce, "To ba ka so ka ganni haka? Na warke? Ka ga silar ciwon dama, kuma ta yi magani." Ya faɗa yana yi wa Zahra wani shu'umin kallo. Amina murmushi ta ce, "Babana, ba ka ma karar muna wajen ko?" Sosa ƙeya ya yi yana ‘yar dariya. Bayan dakta ya shigo ya ce, "To ya marar lafiyan kuma har ana dariya, jiki ya yi sauƙi kenan?" Miƙewa MD ya yi tsaye kamar ba shi ne marar lafiyar ba ya ce, "Ku taho mu wuce, na warke." Dakta ne yana dariya ya ce, "To ranka ya daɗe, baka jira an sallame ka ba." "Na sallami kaina," ya faɗa yana sanya takalmi. Duk dariya suka yi gaba ɗaya. Gidan Mama Habi suka koma. Tunda suka shiga suka fara jiyo kukan 'yan uku. Da gudu Zahra ta je ta amshe su. Shatab ita ma ta manta ma da su. Kuka suke yi, da ƙyar ita da Cucu suka lallashe su har suka yi shiru. Tukunna ta shayar da su. Cucu sai tsiya take mata tana ciccijewa. Sosai Mama Habi ta ji daɗi da su Zahra suka sasanta kansu. Nan aka fara maganar yaushe za ta koma. Lambar wayar Baba ta kira, bayan sun gaisa take mishi bayanin komai. Cewa ya yi, "Ba matsala Habiba, duk yanda kuka yi daidai ne, ki bar musu ita su tafi kawai. Allah ya ba da zaman lafiya." Bayan ta yi musu bayanin abin da ya faru, sosai kowa ya ji daɗin hukuncin na Baba. A ranar suka juya Kedi tare da Zahra da yaranta. MD jin shi yake cikin wani irin farin ciki. Ko da suka koma, ya zaci Ammi bashi ita kawai za ta yi su koma gidansu. Sai ya ga saɓanin haka, ta wuce da ita ɓangarenta. Nan fa MD ya ɓata fuska. Ganin yana shirin yin wata rashin kunyar gaban Baba Tsoho, ya sanya Ammi hararsa. Hakan ya sa ya ja bakin shi ya yi shiru. Ko da Ammi ta kira Hajiya Kaka ta faɗa mata a waya an daidaita komai. Sosai ta yi farin ciki, sannan ta ƙara sanya wa aurensu albarka. Don ta koma Maiduguri tun last week. Tun daga Zahra ta dawo, Ammi ta shiga gyara ta ciki da bai. Kamar wata sabuwar amarya, har dirka da tsumin ƙamshi ake mata. Gashi Ammi ta kasa ta tsare a kan MD, ta ce sai 'yarta ta ƙara natsuwa ta gyara ta tukunna za ta ba shi ita. Yaranta ko sosai suke wayo. Ga su ba su da ƙiuya.
Gata da soyayya suke sha a gurin family ɗin nasu ta musamman. Kayan wasa kuwa sai sun ture. Idan yaran ka gansu sai ka ce sun yi wata 7, nan ko watansu 4. Da ka kalle su ka san suna da tsananin lafiya, irin zubin Turawan nan gare su. Ɓangaren MD shi ma shirin yake sosai, don sabon gida ma ya ba da kwangilar gina masa na gani na faɗa. Don ya ce a sabon gida amaryar tasa za ta zauna. Banda lefe da suke shiryawa shi da Zee. Don maƙudan kuɗaɗe na ban mamaki ya bata akan ta fita waje ta haɗo wa 'yar gwal ɗin nasa lefen da ba a taɓa yi wa wata 'ya mace irinsa ba. Yau Ammi ta shirya ba wa MD matarsa. Bayan ta sanya an zo an yarfa mata lalle da ya yi mugun amsar fatarta. Kitso ta sanya aka yi mata, shi ma mai shegen kyau. Tsadaddan lace da ya sha ɗinki ta sanya da ya yi mugun yi mata bala'in kyau. Simple makeup Asmida ta zo ta yi mata, sai zolayarta suke, ita da Cucu, suna ce mata amarya. Sai dai ta harare su ko ta yi musu tsaki. Sosai ta fito ta yi kyau kamar wata wacce za ta zaɓen sarauniyar kyau. Ni kaina sai da na ce tubarkalla masha Allah.